Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Goro wallafar Sumayya Abdulkadir. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce hakika Inna Binta ta ji matuƙar daɗi ganin wannan sauyi da ta yi a gurin sarkar tata a lokaci ɗaya. Ita dama bata ɗauka da zafi ba, kawai dai ramar da Zahardin ke yi ne ta fi damunta. Lokacin da suka fito za su tafi makaranta, Inna ta yi musu addu'a mai yawa, bakinta ya ƙi rufuwa ganin waɗannan sauyuka da bata zata ba. Tabbas mutuwar mahaifin Marwa shi yasa ta shiga taitayinta. Ita kanta Marwan a yanzu duniyar tsoro take bata saboda rashin tabbas na rayuwar da ta gani. Zahardin ne ya taya ta ta gama registration ɗinta na sabuwar shekara, duk da cewar a makara ta zo, sannan ya maida ta gida. A ranar ya juya Kaduna don yana da ayyukan da ke jiransa a ofis masu ɗimbin yawa. Ya bar mata motarsa, ya ce ta dinga zuwa makaranta da ita. An ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. To haka rayuwarsu ta ci gaba da garawa cikin nasarori da falalar Ubangiji iri-iri. Shekara kwana ga mai yawan rai. A yau ne ake yaye ɗaliban Jami'ar Ahmadu Bello University na wannan shekara, ciki kuwa har da Safa Ali Kwaɗan ƙasa, wadda ta karɓi kwalin MBBS mai daraja ta farko. Tuni ita Marwa ta karɓi kwalinta tun shekara 2 da suka wuce, don nata karatun bai kai tsayin na Safa ba. Ita ta fito da kwali ne mai matsayi na biyu. Cikin farin ciki Hajiya Zainab ta rungume 'yar tata, Zahardin na ɗaukar su hoto. Har suka zo gida, farin cikin da suke ciki a yau ba zai fasaltu ba. A daren ranar suka juyo Zaria, wato shi da tasa matar. Duk yadda Marwa ke so ya barta ta kwana da su mami, ya ki amincewa. Tana ta kumburi kamar ta fashe da kuka. Ya buɗe mata ƙofar gidan gaban motar ta shiga ta zauna. Ya yi murmushi ya ce, "Kwanan ne ba zan iya ba Marwa, za ki banna na wahala." Ta zumbura baki ta harare shi, yana dariya ya ja motar a guje suka harba kan titi. Karfe 10 na dare suna cikin gida, sun daɗe a ɗakin Inna ana hirar yadda taron ya kasance. Sai dai Inna Binta ta kore su, ta ce su je su kwanta. Likitan haƙori Dr. Safa ɗan ƙasa da mai harhaɗa magunguna wato Marwa Aliko ɗan ƙasa sun zauna sun yi shawara a tsakaninsu cewa za su sayar da wani kaso na gadon su su buɗe babban asibitin haƙori, kuma Zahraddeen ya goya musu baya. Bayan kammala karatunsa asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Zaria da taimakon malamansu da sauran manyan likitoci 'yan uwansu, ɗan ƙasa Dental Hospital ya samu kafuwa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a garin Kaduna. A lokacin sun bar Zaria, sun bar Inna da Rabi'a wadda ta fitar da miji a wannan watan. An sanya kwanakin bikin watanni 2 cif cif. Nura yana tare ne da su a Kaduna domin ya gama sakandare ya fara karatu a Kaduna State University. Zahraddeen na ci gaba da sauke wannan nauyi da Alhaji Aliko ya aza masa. Dukiyoyinsu suna hannunsa har kawo wannan lokacin cikin amana, sai bunƙasa suke yi. Abin kamar a jininsa yake, komai ƙara hauhawa yake, kuma baya wasa da haƙƙin Allah cikin dukiyarsu. Su kansu ba za su iya iyakance abin da suka mallaka a duniya ba. Sai dai fa alƙawarin da ya yi wa Daɗi har yau yana nan yana yawo a kwanyarsa, yana masa kuɗa a kunnensa. Wa zai aura don ya cika wannan alƙawari? Matarsa ta ishe shi ta kowane ɓangare. Tun bayan da suka shirya baya ko iya ɗaga ido ya yi wa wata ɗiya mace ko da kallon kirki. Matsalarsu ɗaya ce wadda Zahardin ɗin shi kaɗai ya santa. Matsala ce wadda ta shafi auratayya, ba kuma wata gagarumar matsala ba ce da ta gagara a yi maganinta, tunda babu yadda za a yi a ce ɗan adam ya rayu ba tare da wani naƙasu ba. Kowane ɗan adam tara yake, bai cika goma ba. Ga matarsa da bala'in kishi, duk sakatarorinsa mata da abokan aiki sai da ta san yadda ta yi ta raba musu wajen aiki, ta maye gurbinsu da ƙatti. A lokacin ne suka ƙara buɗe Ɗan Ƙasa Industries na saƙar tufafin auduga wanda ke da reshe a Geneva, wanda suka buɗe da sunan Zahraddeen Halak Malak ba tare da shi ɗin ya sani ba, har sai lokacin da ribar da kamfanin ke samu gaba ɗaya ta soma tattaɗa cikin akaunt ɗinsa. Ya yi ƙoƙarin yin musu, amma 'yan biyu suka fashe mai da kuka. Wai in Daɗi ne ya yi masa kyauta domin nuna godiyarsa a bisa wani ƙoƙari ko taimako da ya yi masa ya ji daɗi, ya amfana har fiye da yadda ya yi zato, ya yi masa ihsani domin ya nuna jin daɗinsa ko kuma godiyarsa, zai mayar masa ne ya ce ba zai karɓa ba, sai albashi kawai. Da haka suka rufe bakinsa domin ya kasa cewa komai. Shi kuma ya yi amfani da wannan damar ya koma ƙaro karatun PhD ɗinsa a babbar jami'ar garin Geneva wanda ke ƙarƙashin ƙasar Switzerland, a lokaci guda kuma tare da bunƙasa ayyukan Kamfanin Ɗan Ƙasa Industries zuwa rassa guda biyu, ɗaya a Munich da ke Germany, ɗaya kuma a Zurich, the greatest city of Switzerland. Safa ta ɗauki ƙwararrun likitocin haƙori, musamman abokan karatunsu na Jami'ar Ahmadu Bello, a gefe guda na Ɗan Ƙasa Dental Hospital. Don ƙareren ɗakin shan magani ne wanda ke ɗauke da dukkan wani nau'in magani na gida da na waje wanda ake shigo da su kai tsaye daga ƙasar India, mallakin Marwa Aliko Ɗan Ƙasa. Zuwa wannan lokacin Marwa ta gama mallake zuciyar mijinta da kyawawan halaye, biyayya, soyayya da kuma kyautatawa, ta yadda har ya zamo cikin nadamar alkawarin da ya yi wa Alhaji Aliko na cewa zai ƙara aure, wai aure na soyayya a cewar Alhajin, domin matarsa ta ishe shi, ba shi da gurbin da zai iya jogana soyayyar wata ɗiya mace. To shi yanzu wajen wa zai je ya ce yana son ta? Kallon mata yake a ɗage a kaikaice, ba su da abin da za su ja hankalinsa, har yake tambayar kansa cewa ashe dama matar da ka fara soyayya da ita ba lallai ba ne ya kasance ita ce wacce kake so har ƙarshen rayuwa. Marwa bata bi Zahardin Geneva ba sakamakon tsohon cikin da take da shi na haihuwa yau ko gobe. Suna gidansu na Malali a Kaduna. A lokacin Zahardin yana can, sai Inna Binta ce ta dawo gidan dan kula da ita. Duk wata kulawa da ya kamata uwa ta gari ta yi wa diyarta, Inna Binta na yi wa surukarta. Ranar wata Litinin, a lokacin watannin Zahardin 5 a Geneva, naƙuda ta tashi gadan-gadan. Inna ta kira Nura a waya, ta ce maza ya zo ya fiddo mota su tafi asibiti. Ko kamin Nura ya zo, faya ta fashe kan kyakkyawan yaro mai kama da ubansa a komai ya sako kai. Haihuwa mai matuƙar sauƙi Allah ya bata. Sai Inna ta shiga hamdalla, ta yanke cibi, ta zaro mahaifa ta ƙunshi. Duk wani taimako da ya dace ita ce ta yi mata. Sanda Nura ya fiddo mota suka je asibiti, an tabbatar da ƙoshin lafiyarsu ne kawai ita da jaririn, tare da ba su magunguna na ƙarin lafiyarsu. Inna ta yi mata wanka da tawul, ta wanke jariri, ta shirya shi cikin kayan sanyi. Nan da nan ta hau damun kunun kanwa, gasa nama da farfesu don mai jego ta samu ruwan nono da ƙarfin jikinta. Ta aika aka samo runhu daga Zaria don fara wankan jego. Mami da iyalanta tare da Hajiya Mama sai zuwa suka yi suka tarar da mai jego da jaririn ta fes da su. Su kansu sun gamsu da kulawar da Inna Zainaba ke mata, babu wanda ya ce za ta koma gida wanka. Mami dan kunya ba ta ɗauki jaririn ba, sai Anti Shahida da Safa ke rige-rigen ɗauka. Suka sunkuto shi suka kawo shi cinyar Mami. Hajiya Mama ta ce, "A'a, ku yi a hankali, kada ku karya shi, ko ubansa bai gan shi ba. Kun san kuna son ɗan kuka zauna a gabanmu har yanzu gotai-gotai da ku kuna gantalin aiki da karatun da ba shi da ƙarshe." Suka sa dariya. Safa ta ce, "Daɗi na, zo nan kusa." Mami ta ce, "Da yake ke kika haifar musu ɗan da zaki sa masa suna ko? Ni matsanan kada ki taka ni." Marwa ta yi murmushi ta ce, "Allah Mami, sunan Daɗi za a sa. Na tabbatar din ba zai ki ba. Kullum addu'arsa kenan, Allah ya sa namiji ne mu samu mai sunan Daɗi." Yana tsaka da ɗaukar ya ji shigowar saƙo cikin wayarsa. Ya duba sai ya ga image ne ya shigo. Ya buɗe yana kallon photocopy ɗinsa cikin mamaki. Wani ƙosashe kuma lafiyayyen jariri kamar yayi kaki ya tofar. Ya tabbatar Alhaji Aliko ya zo. Ya lamshe ido ya yi murmushi ya sumbaci hoton jaririn. Ƙarfe 6 na asubahin washe gari shine mutum na farko da ya doka musu ƙofa. Ina da ke lazimi bisa sallaya ta miƙe ta nufo ƙofar cike da mamakin wane ne zai zo musu a daidai wannan lokacin. Sai ta ga Zahraddeen rataye da falmarin ɗin baƙaƙen suit da yake sanye da su. A ɗaya hannun kuma ƙaramar jaka ce ta matafiya da jibgegiyar rigar sanyi wadda daga ganinta ka san daga cikin ƙanƙara ya fito, kai ka ce wani haifaffen Afro-American ne, wato irin baƙaƙen fatar nan haifaffen Amurka waɗanda iyayensu haifaffun can ne tun lokacin cinikin bayi. Waɗannan baƙaƙen sun fi Turawa kyau, sun fi su ɗaukar hankalin mata, ga tsayi, ga zati, ga ƙoshin lafiya ta ko'ina, sannan ga hutu a jikinsu kamar ba sa taka ɓarɓashin ƙasa. Ta kama baki tana murmushi domin bata zaci shi ba ne, don ko jiya da daddare sun yi waya da shi amma bai ce wa kowa zai zo ba. Ta ba shi hanya ya wuce ciki ya rufe ƙofar, ta dube shi suka yi dariya irin ta uwa da ɗanta. Ya zube yana gaishe ta, ya wuce ɗaki ta bar shi tana cewa, "Kai, yaran zamani da son ‘ya'ya sai a barku." Shi kan murmushi yake, ya matsi ya ga kyautar da Allah ya bashi. Tana shayar da bebin ya murɗa ƙofar ya shiga, idanuwansa fesa kansu. Abin da ya fara ce da ita shine, "Babban goro sai magogin ƙarfe, takawar ki lafiya matar Zahardini," har da ɗan rankwafawa da jinjina ta girmamawa. Zumbura masa baki ta yi ta ce, "Kaga Allah ka bari, bana so."
Sai ya tafi da sassarfa yana dariya, ya haɗa su ita da bebin ya rungume su. Tsayin mintuna 10 Zahardin ya kasa sakin iyalinsa, idansa kawai ya rufe yana sakin ajiyar zuciya akai-akai, yana yi wa Alhaji Aliko addu'a ne ba tare da ita ɗin ta sani ba. Sai da bebin ya soma motsin matsar da aka yi masa sannan ya sake su ya ce, "Na bari, ba zan kuma tuna baya ba. Kin biya ni Marwa." Rana ta farko da ya kira sunanta sosai a cikin rayuwarsu. Irin wannan bouncing baby haka? Ya faɗi hakan cikin ƙoƙarin shigar da ƙwayar idanuwansa cikin nata. Har ban san da wace kalma zan nuna godiyata ba, ya sake faɗa. Yana ƙoƙarin su haɗa idanuwa amma ta ƙi, ta miƙe za ta fita, don ita kaɗai ta san me ta gano a cikin ƙwayar idanuwan nasa, waɗanda daga cikinsu yake fara sauya tasha a salon soyayyarsa. Amma sai ya riƙo hannunta don ya gane tafiyar za ta yi ba tare da ta juyo ba, ya ci gaba da magana. "Marwa na tuna, Allah ya bar mu tare cikin alherinsa har zuwa ranar da muka daina numfashi." Ta ɗaga masa kai, ya ce, "Ban jikin ce amin ba." Murmushi ta yi, ta juyo a hankali ta kwantar da kanta kafaɗinsa, jaririn na bisa cinyoyinsa, ya zuba masa ido kamar zai haɗiye shi. Still hannuwanta cikin nasa bai cika ba. "Guduwa za ki yi ki bar ni ko Marwanatu? Alhalin tsallake komai na yi na zo don mu yi celebrating farin cikin mu mu ukun nan. Dubi nan," ya nuna mata bebin, "me ya fi shi daɗi a rayuwa? In ban ƙara yinin yau da darensa da uwarsa a gefe na ba, cikin sanya ta farin ciki na wahalar da na bata wajen ɗaukar cikinsa, rainon cikinsa da kuma naƙudar haife shi. To me zan yi mata? Ya kamata mu nuna wa juna farin ciki," ya faɗa cikin murmushi, cikin wata irin murya mai taushi da ke nuna yana yin maganar ne tun daga ƙarƙashin zuciyarsa. "Wata 3 ban ganki ba, ban ji ɗumin jikinki ba," ya faɗa yana ƙoƙarin ɗago haɓarta da ke sunkuye. "Ga ɗana yau a hannuna, jikan Alhaji Aliko, wanda zan ɗora a kujerar Aliko. In gaya masa kowane ne Aliko, in sa masa suna Aliko, in yi ta addu'a ya ɗebo halayen Aliko. Idan baki taimaka min mun nuna farin cikin mu ga Allah Subhanahu wata'ala ba sai yaushe? Banda Allah wane ne zai yi maka wannan kyauta? Farin cikin da nake ciki a yau Marwanatu ban taɓa tsintar kaina a cikin irinsa a tarihin rayuwata ba. Don Allah ki zo mu yi murna," ya faɗa ƙasa-ƙasa tare da ajiye ɗan a gefe, ya miƙar da ita tsaye ya rungume ta sosai kamar ya maida ita cikin jikinsa su zama mutum ɗaya, ya soma kisan ɗinta irin yadda bai taɓa yi mata ba. Cike take da kunyar iya shegen da ta rinka yi masa a baya take. Shine abin da ya sa ta kasa kallon idanuwansa. Yau ga ɗansa ya fito daga cikin jikinta tana shayarwa daga jikinta, domin cikin faɗin duniyar nan a halin yanzu babu abin da take so sama da mijinta da rabon da Allah ya basu. Shi yasa aka ce idan za ka yi ƙiyayya ka yi ta saisa saisa, haka idan za ka yi soyayya ita ma ka yi ta tsaka-tsaki, don baka san me gobe za ta haifar ba. Ta tabbata Daddy gata ya yi mata, ta yarda ta amince da hakan a yanzu. Haka Anti Shahida ta yi ta gaya mata amma ta ƙi sauraron ta da gangan. Da ina za ta samo miji irin Zahardin a wannan zamanin? Babu shaye-shaye, babu neman mata, mai amana da gaskiya, wanda ke motsi cikin biliyoyin kuɗi, amma babu kwabo da ya taɓa ɓata a cikin lissafi, har ya samu ya mai da ɗan ƙasa Holdings abin da ta zama a yau. Ya koma gefe matsayin babban director mai ba da shawara cikin hikima da baiwar da Allah ya bashi wajen iya juya kwabo ta koma ɗari. Bayan ya cika kamfanonin ɗan ƙasa da hazaƙan ma'aikata, ma'abota zazzarfan ilimi da suka san abin da suke yi, jarumi kuma haziki a fannin komai, sadauki a fannin soyayya. Hakan bai hana shi ɗaukar nauyin ci da shan su da suturar da Allah ya ɗora masa ba. Kuma miji mafi kusanci wanda baya la'akari da abin da take da shi wajen sauke haƙƙoƙin da ke kansa, sai tunanin abin da shi zai bata. A kullum tunaninsa yana ga abin da zai mata ne ya sa ta farin ciki, ya ƙara inganta rayuwarsu, tunda ita ma bata rage shi da komai ba. Ƙoƙarinta kullum a inganta aure ne da ƙoƙarin ganin ta ɗauke hankalin Zahardin daga sauran matan da ke farautarsa kamar su fyaɗe shi. Duk da ɗan adam tara yake bai cika goma ba, wanda baya waiwaye cikin abin da ta mallaka cikin rayuwar aurensu, babu abin da za ta ce da mahaifinta da ya zaɓa mata Zahardin a matsayin miji sai fatan Allah ya haskaka kabarinsa, ya yi masa rahama da gafararsa. Aliyu da suke kira Daddy yana da shekara 2, Zahardin ya kammala PhD ɗinsa, ya dawo gida Najeriya cike da ɗimbin nasara, ya koma ofis aka ci gaba da gudanar da komai cikin nasara da ƙarin ilimi mai tafiya da zamani. Don haka duk suka tattara suka koma birnin tarayya inda main branch na ɗan ƙasa Holdings ya koma. Sai Dr. Saface ke kula da asibitinsu. Kullum tana cikin aiki don asibitin ya samu karɓuwa sosai yadda ba a zato.
Har daga sauran jihohi ana kawo marasa lafiya masu fama da matsalolin haƙori, dadashi da maƙogaro daban-daban. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Ɗan Ƙasa Dental Hospital ya soma gogawa da sauran manyan asibitocin haƙori masu zaman kansu na garin Kaduna, musamman da aka ji cewa na 'ya'yan Ɗan Ƙasa ne. Don haka Dr. Safa ta zama bata da lokacin kanta. Wannan ya kawar da hankalinta daga halin damuwar da take ciki na rashin yin aure, wanda daga ita sai Ubangijinta su ne suka sani. Tun Hajiya Mami da Hajiya Mama na faɗa da kumfar baki akan ta fito da mijin aure, sun gaji da wannan gantalin asibitin, sun zuba mata idanu kawai. Don a duk lokacin da suka tada zancen aure, kuka kawai take sanya musu. Almustapha Zubair Ɗan Ƙasa kaɗai zuciyarta ke bege take nema ruwa a jallo, duk da ta san ko Allah ya nufa ta ƙara ganinsa ko ya dawo don kansa, babu maganar aure a tsakaninsu, sai yan uwantaka kawai, kamar yadda zuciyarta mai kimsa mata komai ta zaɓa. Kai da aikin zuciya, musamman idan ka bata linzami da ragamar kanta. Ya tafi da dukkan wata soyayyar da Allah ya halitta a zuciyarta, bai bar sako ɗaya da take jin za ta iya jogana soyayyar wani ɗa namiji a duniya a zuciyarta ba, tun daga lokacin da zuciyar tata da ƙuruciyarta suka haɗu suka janyo mata asarar wannan babban goron da Allah ya bata. Idan ba shi ba, kowane babban goro ƙarami ne a idanta, ɗaci da bauri yake yi a bakinta. Yau Litinin babban rana, Dr. Safa ce ke ƙoƙarin ɗaura lab coat cikin hanzari a kan shuɗiyar atamfa sufar da ke jikinta mai hasken sararin samaniya. Ɗinkin riga da babban skirt ne wanda ya buɗe sosai daga gwiwarta zuwa ƙasa. Ɗinkin rigar kuma ɗan ƙarami ne daidai jikinta, ya bi surar jikinta ya kwanta. Ta kawo farin gilas ta ɗora, ta naɗe kanta da siririn shuɗin mayafi. Ta buɗe firij ɗin da ke gefenta, ta ɗauko gorar fresh milk mara sanyi, ta buɗe murfin ta kafa kai tana sha, sai ta ƙoshi sannan ta jawo ƙofar ɗakin ta ta rufe, ta rungume jakarta da alama cikin sauri take. Ta leƙa ɗakin Mami, ba ta ciki, ta nufo kicin inda take jin motsin kwanuka, nan ta cimma Mami tana suyar chips da plantain. Daga bakin ƙofar ta dakata, "Mami, ni zan wuce." Mami ta jiyo ta kalle ta, sayar tata ta bata sha'awa. Ta zama cikakkiyar matashiya yar kimanin shekaru 27 da haihuwa, amma sai ka rantse da Allah shekarun ta 17 ne. Ta yi mata murmushi ta ce, "Haka zaki fita baki ci komai ba, Safa? Kin fi kowa sanin illar rashin abinci a kan lokaci, amma kin fi kowa sakaci da cin abinci. Shi yasa ga kinan kullum kamar hure ki ake yi. In ga wannan, maza ki cinye ki bani farantin." Ta narke fuska kamar karamar yarinya. "Allah Mami, na yi breakfast da fresh milk, in ba so kike yi na yi amai ba, to kawai ki bar ni." Mami ta mai da plate ɗin gefe ta ajiye. "Na barki cikin ki konawa." Ta yi murmushi tana karanto damuwar Mami akan rashin cin abincin nata cikin ƙwayar idanunta. Amma kawai ci da fulatanci ya danne komai. Ta ce, "To na tafi asibiti Mami, baki min addu'a ba." Mami ta ce, "Allah ya bada sa'a, a dinga aiki da kula. Zancen da ba kya so kuma dole in yi miki, duk wannan gantalin da kike yi, duk da cewa aikin lada ne, to ladan aure ya fi shi." Ta zumbura baki ba tare da ta ce komai ba, ta juya ta fice. A ranta tana cewa, "Wa zan aura ne Mami? Duk masu sona masu iyali ne. Tukunna ma Mami, har yau ban fidda rai da cewa wata rana zai dawo ya maida ni ba. Zai yi min uzuri cikin kowane hali." Shigar ta ofis ke da wuya, aka shigo mata da files ɗin marasa lafiya waɗanda za ta duba a safiyar yau. Hakanan ta samu kanta da kallon sunan mutum na biyu da za ta duba, domin suna ne ba ɓoyayye ba, Nasir Abdulkarim Lamido. Ta maimaita ta sake maimaitawa a cikin zuciyarta. Idan bata yi kuskure ba, Nasir Abdulkarim shi ke riƙe da matsayin kujerar shugaban EFCC a halin yanzu, wanda ko baka san shi a rediyo ba, to za ka san kyakkyawar bafulatanar fuskarsa a talabijin, jaridu da kuma mujallu, saboda matuƙar ƙwarewarsa wajen tsamo masu handame mana dukiyoyi da albarkatun ƙasar mai ɗimbin albarka. Idan har kana duba manyan newspapers na gida Najeriya akan dukkan wani abu da ya shafi tagomashin tattalin arziki, dole ne ka san wane ne Nasir Lamido. Ta duba patient ta farko mai fama da ciwon dadashi, ta sallame ta da takardar magungunan da za ta saya. A lokacin da ya sawo kai cikin ofis ɗin, sai ta samu kanta da faduwar gaba mai tsanani. Ta yi hanzarin canja gilashin idanuwanta da mai duhu, ta cire mai hasken. Gaba ɗaya ofishin ya karɓi wani sassanyen ƙamshi.
Ashe tare yake da iyalinsa, mace da ƙaramin yaro wanda bai fi shekaru 4 ba. Kyakkyawar mace ce ƙarshen gayu riƙe da hannunsa, shi kuma yana ɗauke da yaron a kafaɗinsa. Juyawar da zai yi daga rufe ƙofar da ya yi, idanuwansa farare kalkal suka karɓi wani saƙo mai tsirgawa har cikin ƙwaƙwalwa. Ga ita likitan, ji ta yi ilahirin jikinta ya mutu yana rawa cikin dabircewa. Ba kyawunsa ne ya razana ta ba, sai tsabar kamala, kwarjini da cikar zati. Rana ta farko da za ta iya kwatanta Almustapha Zubair ɗan ƙasa da wani ɗa namiji a cikin zuciyarta a duniya. Har suka zauna a kujerar da ke fuskantar ta, bata koma cikin nutsuwarta ba, inda ta gode wa Allah ta yi dabarar sanya gilashi mai duhu, wataƙila da sun fahimci ɗimaucewar da ta yi tare da wani ɓoyayyen sirri da ya ratsa kowace jijiya da kowace gaba ta jikinta. Ta kirayi sunan Allah Laɗif domin neman nutsuwa cikin zuciya da gangar jikinta. Cikin ikon Allah kuwa nutsuwa ta zo mata. Ta gyara gilashin idonta a yayin da shi kuma ya zare nasa gaba ɗaya yadda zai ji daɗin kallon dukkan wani motion nata. Yarinya kamar aljana, ga ta baka amma tamkar ba Indiya, irin baƙaƙen indiyoyin nan, ‘yar matsala da ita, amma cikakkiyar likitar haƙori. Ko su wane ne iyayenta, gaskiya sun kyauta. Abin da yake faɗi kenan a cikin ransa. Wannan kallon da yake ma likitar kallo ne na sosai. Nan da nan hakan ya sa matarsa ta tsargu. Ga alama irin masu azababban kishin nan ne, domin fuske ɗanta ta yi daga hannunsa ganin yana neman kwala shi da ƙasa. Ta wuce abinta kamar guguwa, ta bugo ƙofar da ƙarfi. Da hanzari suka bi ta da kallo, daga shi mara lafiyan da malamar kiwon lafiyan a tare kuma suka janye idanuwansu daga ƙofar. Dr. Safa ta komo cikin nutsuwarta, ta ƙara gyara zaman gilashin idanta, ta buɗe fayil ɗin da ke gabanta. Cikin harshen Turanci take tambayarsa abin da ke damunsa. Da nasa harɗaɗɗen harshen wanda Fulatanci da Ingilishi ya sarƙe yake mata bayani cewa hakoransa ne biyu na ƙarshe ba sa barin sa yi barci saboda azaba. Ta miƙe daga mazauninta ta dawo gabansa. Ta ɗauki ‘yar cocilan ta sa shi ya buɗe bakin, ta kama haɓarsa ta haska, ta lalleƙa, ta koma kujera ta zauna. Sannan ta ɗage baƙin gilashin zuwa goshinta ta ce za a cire ɗaya, za a yi wa ɗaya ciko, sannan za a yi polishing, da alama kana shan zaƙi da yawa. Yadda ta yi maganar cikin jarumta ne da nuna halin koyin kula, amma ilahirin jikinta rawa yake yi, shi kuma ƙirjinsa ne yake bugawa babu sassauci. Sai dai nutsuwar da yake da ita ta danne komai. Idanuwan nan farare kal na patient ɗin nata sun juya sun rikide. Takan ga irin wannan kallon cikin ƙwayar idon Imam, ya kasa ɗauke idonsa a kanta, wanda hakan ya ƙara kiɗi mata. Ba ta taɓa yarda da abin da ake kira da love at first sight ba sai yau, wato da ya faru a kanta. Ta yi maza ta mai da bakin gilashinta ta ce ina magana. Ya yi wani irin murmushi, ya nutsa yatsunsa cikin sumar kansa ya ce ina jin ki ai. To yaya za a yi? Ke dukkan abin da ya kamata. Ta ce ka shirya? Bai amsa ba, daga mata kai kawai yayi. Ta mike ta dawo gabansa, dole ta zare bakin gilashin nan. Har zuwa wannan lokacin kallonta kawai yake yi makale da murmushi a tattausar fatar bakinsa. Tana ci gaba da bayani, za a cire na cirewar yanzu, na cikon da flushing kuma sai a dawo gobe, saboda ba za ka iya jure allurar da shi guda biyu a lokaci ɗaya ba. Ilan gabar da kai idanuwansa a limshe, ni na gaya miki? Dokto, ki dukkan abin da ya kamata, ina da uzuri, ba zan iya dawa gobe ba. Ya zaka akan hanya nake, Abuja za mu je. Ciwo ne ya ishe ni, na ci karo da asibitin ku. Ni kaɗai na san azabar da nake sha da haƙoran nan. Ba zan iya isa Abuja da su ba su sumar da ni ba. Shine na yanke hanya kawai na shigo. Ta gyaɗa kai, babu laifi in yi allurar, zaka jure? Murmushi yayi. Me ake da 'yan mazan? Ita ma murmusawa ta yi, ta miƙa hannu a hankali, ta kama haɓarsa inda wani lallausan gashi mai santsi na Bafulatinin usuli ya kwanta tubus akan fuskar tasa. Ta jawo kayan aiki, ya rufe idanuwansa, ta tsira masa allurar da shi ko motsi bai yi ba duk da azabar allurar. Nan da nan ta ɓallo haƙorin, ta danne jinin da ke fita da auduga, amma kamar ba jikinsa ake ɓantara ba. Hakan ya faru ne a dalilin cewa ya faɗa cikin wata rindimemiyar soyayya mara misali. Har ta ƙara yin wata allurar, ta yi ciko, ta fara flushing, bai buɗe idonsa ba sai da ta gama tsaftace da shi. Na gama. Sannan a hankali ya buɗe idonsa a kanta, ya kai hannu, daman shine ya dafe kan nasa, ya ce akwai wani ciwon, doctor? Ta ɗago da hanzari ta dube shi ta ce na me kuma? Ya yi ƙasa da murya ya ce ciwon L ne. Dariya ne ya kama ta saboda yadda ya yi maganar kamar ƙaramin yaro. Bata yi aune ba sai ji ta yi ya cire gilashinta. Dubi ƙwayar ido na doctor, wallahi ciwon L ne. Murmushi ta yi, to Allah ya yi maka magani. Dan dai mu nan ba mu da maganin wata cuta mai wannan sunan.
Baya ga haƙori, maƙogaro da kuma dadashi. Wataƙila sai dai ko a ƙasashen da suka ci gaba idan ka yi sa'a ka samu. Ya girgiza kai cikin dariya. Alright, shawarar ki abin dubawa ce. Ya ɗauki kan wayarta da ke nan kan teburin. Kan ta ce komai ya zuba lambobinsa a ciki ya kira, sannan ya yi saving ya miƙe, ya rinƙwafa daidai kanta. Har suna iya jin hucin numfashin juna. Cikin sassanyen murya ya ce, "Nasir ya kamu da soyayya, don Allah doctor ki taimake ni." Ya juya cikin kuzari da sassarfarsa ya fice daga ofishin nata. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Babban Goro Sai Magogin Ƙarfe, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin ci gaban labarin.